Bismillahirrahmanirrahim. Abin da ake gudu. Babi na 18. Umma da Mama sai hamdala suke. Umma ta ce Zubaida ta yi iyaye da miji. In ce dai shi kenan. Daga haka suka fita suka bar uwar gida a tsaye ta rasa bakin magana. Sau ɗaya Zubaida ta waigo ta kalle ta, daga nan ta bi sababbin danginta da ta samu sanadiyyar kyautata wa Asma'u. Da fitarsu ba su zame ko'ina ba sai kemis ɗin Sada, tare da wanda ya ce ya san ta. Kemis ɗin a rufe yake, sai dai sun samu wanda ya san gidansa. Suka ɗunguma sai gidan Sada. Umma da Mama ne kan gaba suka shiga da sallama. Rashida suka gani a tsakar gida tana kuka, ga Sada yana ba ta haƙuri. Sai Yaya Tagwai a gefe tana masifa. Na yi muku gwaninta na kori wannan annobar shi ne ba za ki daina kuka ba ko Rashida? Allah kaɗai ya san daga ina wannan Asma'un take. Ta zauna ta faɗa muku ƙarya da gaskiya kun hau kun zauna. Sada ya ce, Yaya Tagwai, ko tunanin halin da yarinyar nan za ta faɗa ba kya yi. Ga ciki ga rashin kuɗi. Umma ta yi caraf ta ce, ba dai kuma kun kore ta ba, wayyo Allah na. Kawai sai ta fashe da wani irin kuka mai ban tausayi wanda ya janyo shigowar sauran mazan. Yaya Tagwai ta kalle su a daƙile, ku kuma daga ina? Mama ta yi mata bayani. Yaya Tagwai ta dubi irin suturar su, tabbas babu tsiya a tare da su. Ga Umma tana ta kuka, ko ba a faɗa ba ta san ita ce mahaifiyar Asma'u. Rashida ta tashi tana kuka tana faɗa musu abin da ya faru da Asma'u. Hajja ta goge hawaye da gefen zani ta ce, amma wannan tsohuwa ba ki kyauta mana ba. Yaya Tagwai ta ce, haba haba, ko makaho ya san kin fi ni tsufa. Hajja ta ja tsaki, wallahi kin fi ni tsufa, ji bakinki fa haƙora ba za su fi 10 ba. Sada ya kalle su. Ana fama da tashin hankali amma da tsufansu suke faɗan shekaru. Ƙasim ya harari Yaya Tagwai. Ta kama bakinta ta yi shiru don ya ba ta tsoro. Jiyan da kuka duba babu wanda ya ce ya ganta? Sada ya ce faɗa masa an ce bas ta shiga. Ya yi musu bayanin irin bas ɗin suna zuwa ƙauyukan gaban garin nasu. Ƙasim ya yi alƙawarin zuwa neman Asma'u daga ƙauyen farko har Jos ɗin. A sanyaye suka koma gidan Sada waɗanda suke ganin sun zame musu 'yan uwa sakamakon kyautatawar da suka yi wa Asma'u. Duka kayanta Rashida ta haɗa musu har da na jariran. Umma dai ta sha kuka har ta gode Allah. Su Anty Binta, Shema'u da 'ya'yan Mama su Suwaiba duk sun yi ta kira su ji yaya ake ciki. Da za su tafi har bakin mota Rashida da Sada suka yi musu rakiya aka karɓi lambar wayar juna. Ƙasim ya cika alƙawari wurin binciken Asma'u, sai dai babu wani abin arziki da ya samu. Duk da haka bai haƙura ba, duk inda ya ji alamar an ga mace da ta ɓata sai ya duba ko za a dace. Humaira babbar 'yar Zulaiha ke zaune gaban Asma'u. Tana jira ta gama saka wa Amatullahi kaya a goya mata ita. Zulaiha ta ce, Asma'u kada ki goya mata ita, kin san ta da rawar kai. Tsoro na ɗaya kada garin rashin nutsuwa su faɗi, shi ya sa idan ta ce na goya mata nake hanawa. Umma da gaske zan nutsu ba zan yar da ita ba. Ni da har girki nake yi miki amma sai ki hana ni goyo. Asma'u ta ɗauko zani cikin wanda Zulaiha ta ba ta, tashi kin ji babbar yaya na goya miki ita. Ai na san ko bakin ƙofar gidan ba za ki je ba, a nan za ku zauna. Duk yacce Zulaiha ta so hanawa haka aka yi goyon Humaira ta fita tsakar gida tana murmushin jin daɗi. Asma'u ta sauke ajiyar zuciya. Watan su 3 a gidan nan, lokaci ya yi da ya kamata ta fara neman aikin yi ko don ta rage wa Zulaiha nauyi. Ga Zinari kullum ta yi zancen kuɗin haya, sai Zulaiha ta ce mijin Asma'u ne ba a samun sa ko da a waya. Gori kala-kala take sha a kan abincin da suke ba ta, wanda ba ɗanta ke nema ba. Gyara zama ta yacce za ta rinƙa hango Humaira da kyau sannan ta ce da Zulaiha, na san kina ƙoƙari sosai tun zuwa na, Allah kaɗai zai ba ki lada. Amma ya kamata na nemi aiki saboda Amatullahi dai na san babu gidan da za su ɗauke ni. Kuma ga shi ba ni da wata takardar makaranta, shi ne na yi tunanin ko zan samu irin naki sai na yi. Zulaiha ta katse ta, haba Asma'u, yarinyar nan har nawa take da za ki fara neman aiki? Ki bari ta ƙara ƙwari. Ni zamanmu da ke duk wahalar da zan sha ban ɗauke ta komai ba. Na daɗe ina rayuwar ƙunci da rashin makusanci kafin zuwanki. Duk da haka gara na yi aikin ko don na taimaka miki. Ki duba fa tun da na zo su Muhsin ba su taɓa zuwa makaranta ba saboda rashin kuɗi. Zulaiha ta san gaskiya Asma'u ke faɗa, sai dai kuma tana tunanin ƙanƙantar Amatullahi. Shawara suka yanke washegari da ta je aiki ta samu maƙociyarsu wacce ta yi mata hanya. Da taimakon matar nan Allah ya sa Asma'u ta samu aikin ita ma. Yanayin aikin nasu da wuya su je tare, juya musu ake yi, idan wasu suka yi na safe wasu sai su yi da yamma. Hakan ya yi musu daɗi, ko da yaushe akwai mai zama da yaran a gida. Asma'u sai ta goya Amatullahi ta tafi aikinta tunda ba ta isa a fara barinta a gida ba.
Da yake yarinyar akwai dariya ga ɗan jiki, sai ta yi saurin shiga ran sauran ma'aikatan. Idan Asma'u za ta wanke banɗaki sai a riƙe mata ita ta je ta yi aikin. Tunda ita mace ce mai ilimi, sai ya zamto ta fi sauran mayar da hankali wurin tsaftace duk inda ta gyara. Albashinta na farko kaya ta siya wa Amatullahi har kala biyar, da Ali autan Zulaiha. Sauran kuɗin kuwa kayan abinci ta siyo musu. Zulaiha sai godiya take yi mata har ta yi mamaki ita da ake ta ɗawainiya da ita. Zamansu haka ya yi ta tafiya cikin lumana da taimakon juna. A hankali likitoci da dama suka san Asma'u saboda tsaftarta, zance har wajen Chief Medical Director da ya ji yacce ake yabonta da son ci gabanta, tunda har Turanci ta iya sosai, ya canza mata aiki daga shara zuwa ba da kati. Ba ƙaramar murna suka yi ba saboda albashi ya ƙaru. Ko kaɗan babu hassada tsakaninta da Zulaiha. Ƙarshe ma aka mayar da ita ɓangaren ba da sakamako idan an yi wa mutum gwaji a asibiti. Ɗan ihsani kuwa daga nas da likitoci tana samu sosai a dalilin Amatullahi. Ba ta da wata matsala a lokacin sai Giɗaɗo da Zinaru. Daga ita har Zulaiha ba sa jin daɗin zama da su. Kuɗin hayar ɗaki kuwa ta ƙi ba wa Zinaru a hannunta kamar yacce take ta naci. Su Humaira aka mayar makaranta. Shi kuma Giɗaɗo ba ya shakka ko a gaban Zulaiha ba ya iya ɓoye son da yake yi wa Asma'u. Ya sha neman ta sai dai ta ƙi ba shi haɗin kai, kuma kullum haka ta faru sai ta faɗa wa Zulaiha don gudun matsala. Ta yi ta yi wa Zulaiha nasihar rabuwa da shi sai dai ta yi murmushi kawai. Wannan ya tabbatar mata da cewa har yanzu Zulaiha na son mijinta. Sai ta ƙyale ta suka ci gaba da zamansu. Annur yana kwance a ɗaki bayan ya dawo daga makaranta yana ɗan danna wayarsa. Aka turo masa wani text da hoto. Da farko bai yi niyyar buɗe hoton ba sai da ya karanta labarin yarinyar a matsayin wacce mijinta ya rasu ranar aure kuma aka gane tana da ciki. Tsaki ya sannan ya buɗe hoton don shi da Gaddafi yanzu karatu suka saka a gaba. Matar ya gani kyakkyawa da ita har ya ajiye wayar sai ya sake ɗaukowa ya duba hoton. Hannunsa na rawa ya tura wa Gaddafi ya ce ya duba ya ga ko ya gane ta. Ba jimawa Gaddafi ya kira ya ce sai ya ga kamar matar nan mai ciki da suka taimakawa mai suna Asma'u. Matar da suka je nema a asibiti ba su same ta ba. Tausayinta suka ji musamman da suka tuna halin da suka tsince ta da irin nasihar ta gare su. A cikin sati ɗaya suka yi ta bincike da tambaya ko akwai wanda ya san ta, har suka dace da samun wani ɗan makarantarsu da ya ce a unguwarsu abin ya faru a Kano. Yaron har gidan Umma ya kai su suka sanar da ita labarin haɗuwarsu da Asma'u. A wannan ranar an sha kuka, sannan Umma ta ce ita ta haƙura za ta ci gaba da yi mata addu'a. A duk inda take Allah ya tsare ta kuma ya sa ta dawo gida da ƙafarta. Bayan shekara 5, idan ka ga Asma'u ba za ka ce ita ce ta zo garin Jos a rame da tsohon ciki ba. Duk da ba ta da jiki kamar da amma ta ɗan samu natsuwa. Ita da Zulaiha kuwa ko 'yan biyu ba za su nuna musu kusanci ba. Tana tuƙa tuwo Zulaiha na tsinke zogala ta ji sallamar Amatullahi da Aliyu. Da gudu Amatullahi ta zo ta rungume ta ta baya, "Ummina tuwo kike yi?" Asma'u ta ɓata rai. "Ama so kike yi na ƙone? Za ki faɗo min haka, mai ya dawo da ku yanzu bayan ba a tashi ba?" Zulaiha ta yi dariya, "Tun da kika ji ta kira ki da Ummina ke ma kin san akwai abin da take so." Amatullahi ta kama ƙasan ɗan hijab ɗinta tana wasa da shi. Zulaiha ta dubi Ali. "Kai da ka yi mata rakiya sai ka faɗi mai ya dawo da ku ai." Ya ja baya da sauri, "Umma ni fa fitsari ta ce za ta yi na rako ta." Asma'u ta nuna hanyar banɗaki, "Wuce ki yi ki zo ku koma." Sumsum Amatullahi ta wuce ba ta daɗe ba ta dawo ta sake tsayawa a bayan Asma'u. Zulaiha ta kula akwai abin da take so ta janyo ta jikinta. Amatullahi ta Ummi me kike so ne? Faɗa min na ji. Ɗan turo baki ta wanda duk lokacin da ta yi sai Asma'u ta ga kamar da babanta ta fito. Sosai Nabila ce take shan kafi kaza kuma Ummi ta hana mu roƙo shi ne na zo ta bani 5 na siyo. Zulaiha ta kwashe da dariya, bakinki ne biyar ɗin ai. Amatullahi ta ɗan buga ƙafa. Umma biyar na ce fa ba biyar ba. Wannan karon Asma'u ma ta yi dariya. Amatullahi ba ta iya faɗin duk kalma mai harafin R. Idan ta faɗa yacce ta yi kuma ta ce sam ba haka ba. Zulaiha ce ta ba su naira biyar-biyar ita da Ali suka tafi. Asma'u ta ce, "Ai da ba ki ba su ba, sun baro makaranta takanas saboda kwaɗayi. Yanzu gobe idan ta ga wani abin sake dawowa za ta yi." "Na sani, roƙon ne ba na so ta yi. Idan suka dawo sai a kwaɓe su a kan hakan. Amma da ban bayar ba ƙarshenta nan gaba ba za mu sani ba sai da su roƙa a makarantar." Asma'u ta dage sosai kullum tana yi wa yaran lesson musamman na Turanci da Larabci. Duk wanda yake da homework za ta zauna ta koya masa. A makarantunsu 'ya'yan gidan sun fita daban saboda ƙoƙarinsu.
Ita kam Zulaiha zuwan Asma'u ya janyo mata alkhairi. Manyan yaran Humaira, Muhsin, Amina da Habib duk makarantar gwamnati suke yi. Anisa, Aliyu da Amatullahi ko a makarantar kuɗi mara tsada irin ta cikin unguwa suke. Gaba ɗaya Asma'u ta tattara hankalinta ga 'yarta. Burinta a rayuwa yarinyar ta samu kulawa sosai ta kuma san addininta don gujewa faɗawa abin da ake gudu. Da yamma Asma'u ta dawo daga wurin aiki, tun kafin ta buɗe gate ɗin ta ji kukan Amatullahi, ji ta kamar an tsikare ta. A duniya babu abin da ta tsana kamar a taɓa mata 'ya da rashin adalci. Domin ko in dai Amatullahi ta yi kuka a cikin gidan nan baya wuce aikin Zinaru. Su Humaira ji suke yi da ita balle ta ce an ci zalinta. Da sauri ta shiga ta samu Zinaru tsaye da bulala ta ɗaga za ta sake dukan Amatullahi. Ga Ali da Anisa a tsaye suna nasu kukan. Asma'u ta yi saurin ɗauke 'yarta, bulalar ta sauka a bayanta. Don ma da mayafi amma ba ƙaramin shigarta ta yi ba. Ba ta damu ba ta duba jikin Amatullahi. Sai ga shatin lafcece a bayanta tana ta kuka da shashsheka. Kawar da kan da take yi wa Zinari ya zo ƙarshe. Ba za ta zuba ido a kashe mata 'ya ba. Cikin tsananin ɓacin rai ta ɗago ido tana kallon Zinarin da ko a jikinta an kama ta tana dukan ƙaramar yarinya haka. Me ta yi miki kike mata irin wannan dukan? Lallai Asma'u wuyanki ya yi kauri. Ni kike tsarewa da ido haka kamar wata sa'arki, ko za ki rama mata ne? Amatullahi sai wani irin kuka take yi. Asma'u ta tambayi su Ali me suka yi. Zinaru ta ce jikokina babu abin da suka yi, ba su nake duka ba. Wannan afiruwar yarinyar da har yau ba a san ubanta ba ita nake daka ehe. Na faɗa na sake nanatawa ta daina kiran Giɗaɗo na da baba, ta ƙi ta daina. Kun zo kun tare mana a gida kamar tare muka gina shi da ku. Rai a ɓace ta ce akan wannan kike neman kashe man ita? A iya zamanmu ban taɓa tanka miki ba idan kina cin zalunta. Zulaiha ke shiga kullum. To ina so ki sani. Wallahi kika ƙara taɓa min ‘ya za a ji kanmu da ke. Na baki girman da zan baki a matsayinki na uwa. Amma tun da hakan bai yi miki ba zan zauna da ke yacce kike so. Kuma da kike cewa ba a san babanta ba, don Allah ki nuna mana naki dangin ko na baban Giɗaɗo. Gida kuma yanzu na fara zama tun da ke ma ba naki ba ne. Zinaru ta ji zafin maganganun Asma'u. Ni kike faɗa wa haka saboda ba ki da mutunci? Ita Zulaihan ce ta faɗa miki ba mu da ‘'yan uwa? Asma'u bata tsaya ta ƙarasa sauraron Zinaru ba ta shige ɗaki. Da ƙyar ta rarrashi Amatullahi ta yi shiru har barci ya ɗauke ta tana ta ajiyar zuciya. Kuka ne ya zo mata da ta tuna irin rayuwarta. Yau da a gidan aure ta haifi Amatullahi babu abin da zai fito da ita daga cikin danginta har wani ya samu damar faɗa masa magana irin haka. Ta tabbatar har ta mutu duniya ba za ta taɓa mantawa da cewa a zina ta yi cikin 'yarta ba. Ta cuci ƙaramar yarinya saboda soyayya. Su Humaira sun dawo daga makaranta su ma ƙannensu ke faɗa musu abin da Zinaru ta yi wa Amatullahi. Duk sun zo sun duba ta, har lokacin bacci take yi. Ba ta farka ba sai bayan magariba da zazzaɓi mai zafi, jikinta sai rawa yake yi. Lokacin Asma'u tana kan abin sallah tana karatu ta ji faɗowar Amatullahi daga kan katifarsu. Sauri ta yi ta je ta ɗaga ta, ta ji jikinta ya yi mugun zafi. Hankalinta ya tashi ta rasa me za ta yi mata. Da kuka ta fito da ita a kafaɗa ta tafi ɗakin Zulaiha, wacce bata daɗe da dawowa gidan ba, har tana jin muryar Ali yana faɗa mata. Zinaru ta zana Amatullahi. Ko sallama bata yi ba ta shiga. Zulaiha, ki taimake ni don Allah, Amatullahi za ta mutu. Zulaiha ta bar ƙoƙarin cire kayan aikinta ta karɓi Amatullahi tana salati. Kwantar da ita ta yi a kan katifa tana ta karkarwa. Asma'u ji take ina ma ciwon ya dawo gare ta. Ta matsa jikin bango ta jingina tana jira kawai a ce mata ta cika. Amina ce ta shigo, Zulaiha ta ce ta samo mata ruwa mai kyau a roba da sauri. Asma'u na kallo ta tuɓe Amatullahi kayanta duk da sanyin da take ji. Da aka kawo ruwan ta cire ɗankwalin kanta ta rinƙa goga mata ruwa a jikinta. Kukan Asma'u kai ka ce Amatullahi ta rasu. Zulaiha tana ba ta haƙuri, da ta ji zafin ya ɗan ragu ta ce bari ta cire kayanta su tafi asibiti. Asma'u ta ɗauki Amatullahi ta goya ta suka fita. Yaran gidan duk jikinsu ya yi sanyi. Kafin su ƙarasa asibitin da suke aiki numfashin Amatullahi har wani sama-sama yake yi. Asibitin emergency suka wuce, likita da nurses suka karɓe ta. Ana ta gwaje-gwaje, Asma'u tana kuka kamar ranta zai fita. Likitan ya fito ya ba ta takardar magani sannan ya ce zazzaɓi ne mai zafi da kuma alamun ciwon pneumonia ko sanyi da yake kama ƙirjin yara. Hankali a tashe Zulaiha ta karɓi takardar da kuɗin magani a hannun Asma'u ta tafi, ita kuma ta shiga ɗakin da aka mayar da Amatullahi. Idonta a buɗe sai dai ta faɗa kamar ta daɗe babu lafiya. Tana ganin Asma'u abin da ya fara fitowa daga bakinta shi ne, "Ummi, ni waye babana ne?"
Zinaru ta ce Baba Giɗaɗo ba babana ba ne ba. Wani kuka ne ya zo wa Asma'u, yana daga cikin abin da ake gudu. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba.